Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmai in arewa. Shin mun ji kunya ko ba mu ji kunya ba? Idan muna da imani kuma akan imani ne muka yi wannan abu akan lumana, ba shakka lumana ita ce lumana, addini lumana ne, la ikraha fid din. To mun ci nasara ba mu ci nasara ba akan gaskiya. To sai mu dawo kenan mu san abin da ya kamata mu yi, mu koma ga Allah. Ga hadisai guda 15, abubuwa guda 15 Ali ibn Abi Talib ya bayyana daga manzon Allah, in sun faru an shiga uku, amma ba zan faɗi 15 ɗin ba. Na ɗaya dai, idan amana ta zama maganaman, an ƙwace amana daga inda ya kamata a samu amanar, shine Allah da manzansa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah shine shugabanmu, bai iya zowa sai ya kawo Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shekarar mu 10 da shi akan shugabanci, da zai tafi sai ya gwada mana ga yadda shugabanci zai zama bayan shi, sai Abubakar ya yi sallah, kowa da kowa ya bi shi, shine shugaba. Muna yi ba mu yi. Idan zakafa kuna badawa ba ku badawa, ta zama abin wahala a kanmu, ba mu iya badawa don saboda me? San dalili ba. Ba shakka muna ɗaga sautuna muryoyinmu a cikin masallaci hanya iri-iri. Idan za'imu ƙaumun arzalahu, wani na za'imin ƙaumun wanda ke kira a zo a tsaya a bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tauhidi ba, tafsirin Qur'ani, wanda ba inda zai kai ku. Aiki ne, shine addinin musulunci, shine aka zo akai a Madina, ba tafsiri ba a Makka wanda ba kowa a wannan lokacin, duk sun gudu. Ana son karanci a kare rai. Kuna karanta wa ukurimar mutane don saboda jin tsoron sharrinsu. Sa'annan mawaƙaya su ne shugabanni. Kuna la'antar sahabbai, wai akwai hadisi mai rauni. Wane ne Abubakar? Ba ku koyi da su? Ai mun muguwar la'anta kenan. Ba ku koyi da Abubakar, ba Umar, ba Usman, ba Ali. Biyu aka ce a yi, in ku ce koyi da guda biyu kun shiga uku, don saboda kun bar jahilai suna shugabanci. To ƴan uwana musulmi, wannan shine ya kamata ku sani. Assalamu alaikum.